Ba za mu yadda mu nuna muku wani abu da ƙarshensa muke zargin zai bayi ga a ci gaba da zub da jina na 'yan arewa, a ci gaba da ƙaƙawa mana talauci, wanda ko me aka baka zai ƙare. Duk abin da aka baka wallahi aka jefo wata musibar yaƙi ya kaure, sai wannan abin ya ƙare. Da haka muna kan tsinin mashi ne dole mu ga
Kusan 6,000 da ɗaurin case a sama. Ni ina ganin common an ce gwamnatin Lagos ba ta san mu. Yawan mu Hausawa arewa ne. Kuma sun zo da safe kawai yanci in za ka fita za a hana ka fitawa.
Mutanen arewa ba su ci ba su sha ba su gani ba su gani ba, haka kurin aka far musu, aka dinga kashe su a kudancin Najeriya nan, aka karkashe su, aka ƙone musu dukiyoyinsu. Duk ina su Bola Ahmed Tinubu suke aka yi mutanen arewa irin wannan abu, wanda ma ana zargin yaron da yake shugabancin wannan abin yaron yaron sa ne Ladoja.
Ya je ya tambayi kansa kuma ya tambayi mutanensa, an yi hakan nan a ƙasar nan ko ba yi ba?
Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ɗaya daga cikin shahararrun malaman ƙasar nan, wanda ya magana akan irin rashin kishin da manyan arewa suke nunawa akan 'yan arewa, tare da cewa 'yan arewar su ne waɗanda su manyan arewa ke taka rawa da bazarsu. A cewar malam, da babu mu babu su, da mu suke tutiya saboda mu ke da yawa. Hatta 'yan kudu duk wani mulki da za su yi a Najeriya, to fa ba za su taɓa cin mulki ba sai sun samu haɗin kan 'yan arewacin Najeriya. Malam ya kwakwanta akan yanda wasu daga cikin manyanmu suke iya goya baya a bawa Yarbawa mulki, tare da kasancewar su ɗin a jihohinsu wani ɗan arewa, ko da ku a ce Kirista ne, ba su ba shi damar ya ainihin wato kafu a can ba. Hatta abin da ya shafi sana'a suna nuna tsananin ƙiyayya ga 'yan arewacin Najeriya. Malam ya ja kunnen mu, ya faɗakar da mu akan renin wayan da ake mana, ya zama dole mu farka. To zan samu da jawaban malam a yanzu, bayan nan za mu waiwayi adon tafiya. Za mu binciko wani tsohon fayil, gidajen mutane ɗaiɗai har mutum 6,000 wanda aka rushe a jihar Legas. Za mu ji muryarsu da kunnuwanmu, suna faɗi da bakinsu cewa an rushe musu gidajensu ba tare da wani dalili ba, ba su aikata wani laifi ba. Shin 'yan arewa sun manta da irin wannan ne? Duka dai za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Waɗannan manyan arewa da ake cutan mu ana zaluntar mu a gabansu, wallahi da bazan mu suke rawa. Da Allah ya sa a Najeriya Yarbawa sun fi mu yawa, billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu taɓa yin mulkin Najeriya, ko kusa da kujera ba su bari mu je. Da sun fi mu yawa, da Allah ya sa Inyamurai sun fi mu yawa, wallahi ba su bari mu yi shugaban ƙasa. Yanzu sun duba sun ga mun fi su yawa, idan za a bi ƙa'ida kufuriya demokaradiyya da ake cewa majority carry the vote, ko ba haka ba ne? Mai yawa shi zai ci zaɓe jagoranci. Sai suka ce to dole a riƙa rotating of power, a riƙa zagayawa, in ka taɓa in taɓa, in na taɓa mai haba mala ai mai yawa. To haihuwa a banza muka yi? Ai mun san dalilin haihuwa malam, iyayenmu sun taimaka mana. A Najeriya Bahaushe shi ke da wauta, Bahaushe Hausa Fulani shi ke da wauta, sai Allah ya sa yana da yawa, amma fa akwai wawanci. Ana ganewa ai? Sai a gama gwamnati, wannan gwamnatin da muka kawo, waɗancan mutan yamma su suka amfana, mu da zaɓe, su da tatsa, su da amfana. Wai kuma yanzu mutum ya zo ya dube mu, wai ya ce mu ɗauki mulki mu ba su, wai hakan ma adalci ne? A demokaradiyyance ba adalci ba ne a ba minority mulki a demokaradiyyance, bare kuma maganar musulunci, kai ka san karma ka fara. Ana ganewa ai? Wai mu ɗauki mulki mu ba su. Tambaya da za ka yi ma wanda yake cewa a zaɓi mutum irin Bola Tinubu, muku mai ƙarara mai cewa a zaɓe shi, ka tambaye shi me ya yi wa mutanen da suka yanka mutanenmu 'yan arewa musulmi a gabansu, ko ba ya haka ba? A lokacinsa aka karkashe mutanenmu, aka ƙona musu dukiya, aka yi musu ɓarna. Da mun ji ya yi wani abu a lokacin da yau shine yawmul wafa, sai mu ce mutumin kirki ne, ya ɗauki mataki akan abin da aka yi na rashin kyautawa, a yayin da ake zargin ma da hannunsa ciki.
Aka ci mutuncin al'ummarmu. Mu ba mu manta da wannan abun ba. Har ma kalmar da ya faɗa, ya ce nan Lagos ce, mai so ya koma arewa ya koma. To yau ya zo arewan ne mu ba shi ƙuri'a. Mu ne fa waɗanda aka kashe iyayensu ɗin nan, aka kashe musu dangi, mu ɗin ne dai. Yau shi ne ka zo mu baka ƙuri'a? Ya je ya tambayi kansa kuma ya tambayi mutanensa, an yi hakan nan a ƙasar nan ko ba yi ba? Shi ko Obasanjo shi ya sanya mana suna kaji, mai ma'ana makwadaica. Da an watsa mana tsaba za mu bi. Aiko na lura an watso tsaban nan arewa, an watso ta. Malam, iyayenmu da akwai zuciya. Ko me ke gare ka, in suka ce ba kai ba, ba kai ba, saboda zuciya. Amma yanzu kai ina ina, an lalace, lalacewa ba ƴan ƙanƙanuwa ba. To kaji, don haka mutanenmu su yi tunanin da ya dace. Mutumin da zai yi jagoranci a wa kowa adalci, galiban sai dai ɗan arewa musulmi. Amma su a wurinsa a matsa muke, a takure muke, a matse a takure. Wallahi ni in na ga mutum yana yin Peter Obi, misali a ce ga wani yana Peter Obi ɗan arewa, abin da nake ɗauka mahaukaci ne, tubiran mahaukaci ne. Idan ba mahaukaci ba, ba mutumin da zai ya ce ya zaɓi Inyamuri jagoranci. Mutanen da ina son ka je ka nemo min wata kasuwa a jihohin Inyamurai wanda wani ɗan arewa, ko da Kirista, yake da shago, ko da Kirista ɗan arewa yake da shago, ina son in ga wurin. Baka isa ba. Wilbaron ma da kake tukawa sai an kashe ka. Mai wilbaro nawa suka kashe? Motocin Dangote nawa suke konawa ba dare ba rana? Yau an waye gari wannan yankin ya gagari ɗan arewa. Bai kamata ɗan wannan yankin yana da kunya ya tsallako ya ce mu zaɓe shi ba. Kuma daga cikin abin da yake bani mamaki, wani faɗa ne aka yi
To alhamdulillah, bana ji malami irin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda aka san shi ya shahara wajen faɗin gaskiya, zai ƙirƙiri ƙarya jinginawa wani a social media irin haka. Da haka 'yan arewa, daman mu ce yanzu. Mu ne muke da dama a yanzu na mu yi ƙoƙari mu kawo canji, kada mu bari a ruɗe mu. To bayan waɗannan kalamai na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, bari mu binciko wancan tsohon fayil, kamar yadda RF Hausa ta haɗa rahoton cewa ainihin an rushe gidajen sama da mutum 6,000 a jihar Legas. Waɗannan manyan wato su Bola Ahmed Tinubu suna kallo ba su ce komai ba, suka sa ido, balma ana zargin da sa hannunsu cikin duk abin da ake wa 'yan arewa na cin mutunci.
Wannan rusau dai na zuwa ne a daidai lokacin da mutane ke fama da matsalolin annobar coronavirus da kuma tsananin ruwan sama da ake ci gaba da shatatawa a birnin na Lagos. Amma bai hana raba iyalai sama da 6,000 da mahallansu ba, kamar yadda shatiman malaman jihar ta Lagos, Imamu Isa Waldija, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kabilar Shuwa Arab da mafi akasarinsu ne mazauna unguwar Imamu Dauda da ke unguwar Surulere, ke cewa.
Shekara 40 da wani kusan 6,000 da ɗaurin fence a sama. Ni ina ganin kawai an ce gwamnatin Lagos ba ta san mu. Yawan mu Hausawa arewa ne, kuma sun zo da safe kawai yanci in za ka fita za a hana ka fitawa. Soja da police su yi duka sai ta karfa su fita. Akwai waɗansu sun zo a wajen mu haka aka yi yaya rai sai aka je a fasa bulok tukuna sun fito da ransu. Duka yawansu ba su da kuɗi, ba su da riga, duka an yi nokin nasu.
Baya ga rusa gidajen, an kuma lalata dukiyar al'umma tare da raba su da hanyoyin neman abincinsu a wannan unguwa ta Imamu Dauda, kamar yadda wani da abin ya shafa ke cewa.
Assalamu alaikum, suna na Zakariya Usman. Ni na fito a Jigawa State ne, Kafin Hausa Local Government. Wannan gida gudunmawar da yake bamu mu a matsayin mu talakawa yan arewa da muke zuwa nan muke dan neman abin da za mu ci mu aika yan uwanmu da iyalanmu da ke gida, da muke samu mu dan fake mu dan sa kayayyakin mu da safe mu tafi mu je mu dan yi abin da za mu samu na sana'ar mu, mu zo mu ainihin lura da kanmu da kuma iyalanmu da ke gida. A har na samu akan kayana da ɗakina da sauran ai akalla ya fi 150,000 dan kankanin kaya ma da nake da shi. Sauran kayayyaki kan ba musamman ya kai akalla zai kai kusan 200,000.
A ranar jiya Lahadi, al'ummar da abin ya shafa sun kai kokensu ga Sarkin Fulani Muhammadu Abubakar Bambado, mataimakin shugaban Majalisar Sarakunan Arewa a Lagos, wanda ya bayyana takaicinsa kamar haka.
Abin ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske, saboda menene? In ma kana so ka yi rusau ko kuma kana so ka tada mutane, ai za ka ba su lokaci ka sanar da su ko kuma ka gaya musu dalilan da yasa kake so ka yi haka. Amma haka kurin ka tashi babu wani abu kawai a tada kai, to ai wannan bai dace ba. In kuka duba kuka gani, kun ga yadda jama'a, 'ya'ya da mata, yadda suke Waje a zube. To wannan abun ya tayar mana da hankali ƙwarai da gaske.
Ko akwai wani dalili?
Dalili shine ba mu sani ba, har yanzu muna bincike a kai, amma mun nemi gwamnatin Lagos mu san me yasa ya faru ko kuma me yasa aka yi wannan abu. In ka duba ka gani, amma turo wakilai zuwa nan fada su zo mu tattauna akan abin da ya faru, kuma sun tabbatar mana cewa za su yi wani abin akai.
To sai dai abin da ya fi ɗaura kai shine yadda ƙaramar hukumar Surulere ta bayyana cewa ba ta da masaniya a kai, lura da yadda filin ya kasance mallakin gwamnatin tarayya. Wakilin ƙaramar hukumar ta Surulere, Mr. Olikayode Adeyemi, da ya ziyarci inda aka yi rusau ɗin, ya yi mana tsokaci.
Well, I am just hearing it as at today. Been some demolitions.
Yanzu nake samun wannan labarin na rushe gidajen nan, ba mu da labari, sai dai na zo na ganin ma idanuna yadda lamarin ya faru a wannan unguwa. Ina tabbatar maka shugabannin karamar hukuma ba su da masaniya, ko da yake an ba su notice shekaru 2 da suka wuce, amma ya kamata a tunatar da su kan haka ko da sati ɗaya ne. Amma za mu bincika, ina tabbatar maka za mu bincika kuma za mu yi wani abu a matsayinmu na karamar hukuma.
To those authorities or find out where all this one comes from.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Salisu Hamisu, Lagos, RFI Hausa.
To duka wannan da ya kukan kurciya ne wanda ya ishi mai hankali ya gane mai ake nufi. A matsayinmu na waɗanda aka ɗauki shekaru 8 muna cikin wannan wahalar, kuma ɓangarancin da ake nuna mana a fili yake, Yarbawancan sun fi mu gata. Kuma dalilin da yasa duk da wanda ya mulki ɗin ɗan arewa ne, me yasa suka fi mu gata? Saboda nasu ne. Tun gabanin ya zama shugaban ƙasa sun faɗa da bakinsu sai da suka yarjejeniya da shi zai biya buƙatunsu. Daga cikin buƙatun nasu akwai kawo Tinubu, sannan suka yadda suka mara masa baya. Kuma ga irin yadda mulkin ya tafi, su suka sha roman demokuraɗiyya, su suka sha romanta, yankinsu ya fi arziki tare da mun fi su yalwar ma'adanin arzikin, sun fi mu zaman lafiya. Duk wani abu da ka sani na ci gaba a mulkin Buhari an fi wa 'yan kudu sama da 'yan arewa. Saboda me? Kafin ma su zaɓe shi sai da suka nemi ga abin da suke so, kuma ya cika masa alkawari. Mafi girman alkawarin da suka nema shine ba wa Tinubu takara, bai wa Tinubu takara idan ya gama mulki, kamar da shi da kansa Tinubu din ya faɗa.
Tí ò bá sí àwa, èmi tí ń dúró wájú yìí tí ń lérí ogun tí ní òkè Buhari nìṣó ká máa bá lọ, kò lè di president. Ó ṣe kínní, olulẹ̀, ó ṣe kejì, olulẹ̀, ó ṣe kẹta, olulẹ̀. Ó tiẹ̀ sunkún lórí tẹlifíṣàn pé láyé òun ò tún rán mọ́. Mo dẹ̀ lọ bá ń Kaduna wa rán ọ̀rọ̀ ẹ̀kún kọ́ lélẹ̀ àdúró tiẹ̀ wàá dẹ̀ wọlé. Nǹkan kan ní pé o ò ní fọ̀rọ̀ orílẹ̀-èdè Yorùbá ṣeré. Ó dẹ̀ gbà. Àtijọ́ tó yẹ ti débẹ̀, mi ò gba mínísítà, mi ò gba contract, mi tọrọ ọbẹ̀, mi tọrọ gàrí, mi tọrọ fúra lọ́wọ́ ẹ̀, mi dẹ̀ ìyàwó ń bẹ̀. Mo wá ní lọ́tẹ̀ yìí o, Yorùbá ló kàn. Tá a bá dẹ̀ sa Yorùbá náà.
Ga waɗanda har yanzu ba su fahimci inda aka dosa ba, ku saurari jawaban shugaban gamayyar ƙungiyar Arewa Nastura Sharif Ashir, inda ya kokanta cewa kisan 'yan arewa da aka yi a kudancin Najeriya, wanda aka kashe maza da mata aka ƙona kadarorinsu, ana zargin Tinubu da sa hannu a ciki, domin wanda ya jagoranci abin ana zargin cewa yaransa ne. Ina malaman addini waɗanda ba sa duba maslaha ta al'ummarsu, kawai wani ɗan abu da za a yaga musu shine rufe musu ido. Malam Nastura Ashir ya yi kira zuwa gare su yadda idan su ya rufe ake so a yi amfani da su da wani gwamna domin a tallata wanda yake maƙiyin 'yan arewa ne kuma ake zargin sa da hannu a cikin duk wani abu da ake wa al'ummar arewacin Najeriya mazauna kudancin Najeriya.
Ni a wajena wannan al'amari kamar ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe ne nasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyarsu ta APC shi ne kurun, kuma ana so amfani da wasu kamar dillalai na siyasa, wanda a ciki akwai 'yan siyasa, akwai sarakuna, akwai kuma wasu gurbatattu daga cikin masu da'awa da addini, wato kan malamai na addini. Shine abin da nake gani. Domin da farko dai ka ce wai an zo wai Kano, gidan gwamnatin jihar Kano, a ce wai za a yi taro wai na Murnar cikar shi Bola Ahmed Tinubu shekara 69 gidan mutum jihar Kano, kowa ya san wannan siyasa ce kuran. Idan haka ne, mutumin da ya kamata ce an fare wannan taro a Kano shine Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano. Amma ba mu taɓa jin an ce a zo a yi masa ba. Ba mu ji an ce a Alhaji Kabiru Gaya ba, ba mu ji an ce a wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ba mu ji kuma an ce a wa Malam Ibrahim Shekarau ba. Kuma dukkaninsu nan ba wanda ba a yi masa taro na cikar shekara da sauransu. Da yake na biyunsu, idan wai maganar girmamawa ce a jihar Kano, ai ba mai mutane irin Malam Aminu Kano, Murtala Ramat Muhammad, Alhaji Marigayi Alhaji Yusuf Maitama Sule da Masanin Kano, a Janar Sani Abacha, da mutane irin su Magajin Gari Inuwa Wada, irin su Sarkin Kano Ado Bayero ba. Me yasa su duk wannan ba ce a tare a musu abu a gidan gwamnati ba, sai wani ai mutum me Tinubu yi wa jihar Kano ko gwamnatin jihar Kano ko mutanen jihar Kano, har da za a ce za a amfani da gidan gwamnatin jihar Kano a masa wani abu nan? Kuma ko jihar Legas ɗin da iwa gwamna, ba a gidan gwamnati suka yi masa taro irin wannan ba. A can wajen wani taro aka haɗa aka yi masa murnar cika shekara 69. Me yasa a Kano za a ce a kashi gidan gwamnatin jihar Kano? Magana ce kurin ta siyasa, ana ganin za a iya amfani da wani a ce za a saida mutanen jihar Kano. Wannan shine kurin abin da yake faruwa. Na farko ke. Na biyun su, zan yi kira ga su malaman addinai da ake so a saka su a cikin wannan siyasar ta mai matsala. Kowa ya ga abin da ya faru wata 6 baya lokacin da aka yi zanga-zangar nan ta EndSARS. Mutanen arewa ba su ci ba su sha ba, su gai ba su gani ba, haka kurin aka far musu, aka dinga kashe su a kudancin Najeriya nan, aka karkashe su, aka ƙone musu dukiyoyinsu. Duk ina su Bola Ahmed Tinubu suke aka yi mutanen arewa irin wannan abu, wanda ma ana zargin yaron da yake shugabancin wannan abin yaron yaron sa ne Ladoja, shi wannan Sunday Igboho din wanda yake kashe mutane a arewacin Najeriya. Kowa ya san yaron Ladoja ne, Ladoja ko yaron Tinubu ne. Me yasa ba su kuma kai ba? Su kuma sarakunan da aka kira su aka tara su a Kano za su zo su yi wannan taron nasu, ake fakewa da taron su ake son a kawo Tinubun ya zo wani abu a gurin. Lokacin da ake kashe mutan arewa, ba su yi taro su yi Allah wadai da kashe 'yan uwansu mutan arewa da ake yi ba, da rusa musu dukiya da sauransu. Duk ba su Allah wadai da ba su taro na su yi Allah wadai da wani abu ba. Sai yanzu ne za a kira su a yi taro da su da a kaddamar da takarar Bola Ahmed Tinubu. Suna zaton wannan zai haife musu ɗa mai idanu? Kuma halin da mutumin arewa ke ciki a yanzu, yanzu mu yadda haka jefa arewa cikin wannan halin kakani kai da muke ciki, ga rashin tsaro, ga talauci, ga rigima, ga wulakanci, ga cin mutunci da ake mutumin arewa a kowane yanki a ƙasar nan. Sannan wani ku ɗauko wani mutumin kudu ku kawo mana shi, ku ce wai shi za a ɗauka a zaɓa saboda kuɗin shi yana da kuɗin da zai bayar. To su sani cewar irin wannan fa ta faru fa a 2011, kuma in ta tashi faruwa wannan karan, wallahi sai ta fita 2011 muni a kansu, musamman su sarakuna. Su ba su da tsaron da su 'yan siyasa suke da su. Saboda haka a kansu mutane za su huce haushinsu. Haka su ma malaman addini yana kira gare su, ya kamata su san cewar shugabancin da Allah ya ba su, ya kamata su yi kishin mutanen su, yi kishin abin da ya shafi mutanensu. Tun da ake wannan abubuwan da ake, waye wani manyan mutane daga kudancin Najeriya da suka fito suka nuna Allah da wannan abu? Amma saboda lalacewa, saboda dama shi Tinubun kullum kana hira da shi, abin da yake faɗe cewa yake duk wani babba arewa yana da farashinsa. In ka ga bai ma abin da yake so ba, to baka biya shi farashin da ya kamata ba ne. To yanzu abin da ke nuna kenan. To ya kamata talaka mutanen arewa ku nuna kun san kanku. Duk wani mutum da za a kawo muku shi, ku san kowane irin mutum za a kawo muku ku zaɓa. Kuma su mutanen kudancin Najeriya nan, su ba su saki abin da Allah ya ba su ba a ƙasar nan. Dan me za a ce shi mutum arewa sai ya saki mulkin da Allah ya ba shi a ƙasar nan, a ce tilas ya saka? So da haka muna kira ga mutane su sa ido. Dama mun faɗa kamar sati 3 da suka wuce, na yi wannan bayanin, na ce akwai wasu dillalai da ake magana da su daga arewacin Najeriya wanda shi Bola Ahmed Tinubu yake amfani da su cewa za su sai da shi a arewacin Najeriya. To ga su nan sun fara fito da kansu, kuna kallon su. So da haka mutane ku bijire, kar ku yarda da su, kar ku goyi bayan abin da suka zo da shi, ku yi watsi da su da shi da ɗan takarar nasu da suka zo da shi, kar ku karɓe shi. Ku zaɓi mutanen kirki waɗanda za ku iya faɗar dalilin da ya sa kuka zaɓe su. Amma yanzu Bola Ahmed Tinubu ka zaɓe shi a ce akan ka zaɓi wani mutum, ka zaɓi mutum mai mutunci ko mai gaskiya ko mai riƙon amana ko mutumin da ya bauta al'umma ko mutumin da ya menene abin da zaka ce wai Tinubu ya yi wa ƙasar nan ko mutumin arewa, har da za a ce wai mutumin arewa yanzu shine a kan gaba na kawo tallan Tinubu arewacin Najeriya? Me ya yi wa ƙasar nan?
Wanda record ɗin da yake da shi, ƙasashen duniya ma ba za su yafe mu ba, za su ma kalle mutanen kirki ba. Mu sa mutane irin wannan a matsayin wasu ne yan takarar shugabanci ma, ba ma wasu shugabannin ba, a ce ma su ne yan takara ma, ai mun zubar da mutuncin mu da mutuncin ƙasar mu baki ɗaya.
To 'yan uwa, kamar da kuka saurara, wannan duk haske ne ake ba mutanenmu dan su gane wa ake so a kakuba musu. A matsayinmu na 'yan ƙasa, matsayinmu na 'yan arewa wanda yankinmu ya fama da matsaloli manya-manya, matsalolin da ko a mafarki aka ce za su faru a Najeriya wani zai ce wannan mafarkin ba gaskiya ba ne. Ƙarshe kuma suka zo suke faruwa. Tare da haka ake so a ƙara ƙaƙuba mana wanda dukan mu mun haɗa akan cewa ba masoyin arewa ba ne. Irin jinanan da aka zubda, kamar da shi Nastura ya faɗi, a Legas, suka ja bakin su suka yi shiru, kuma za su iya hanawa saboda ba Yarbawa aka taɓa ba. Kai, kafin ma a kai ga kashe jama'a da jama'a, a yau ɗin nan in kuka ɗauko case ɗin Deborah, kuka ɗauko duk wani case da aka yi tsakanin 'yan kudu da arewa, ku duba ku ga an taɓa ɗan arewa, dandanan za ka ga an yi ca. Bari mu ba da misali da batun Inusa Yelo, mutumin da ya ɗauko yarinya wacce ta biyo shi da kanta ta zo jihar Kano ta musulunta ya aure ta, aka zo aka jefa shi cikin wahala, wanda har zuwa yanzu na san yana ɗaure, yana ɗaure ba a sako shi ba, tunda ba mu ji sanarwa cewa an saki Inusa Yelo ba. Ya doshi shekaru 7 a ɗaure. Yayin da mu kuma a nan yankin ba magana ake ta aure ba, a'a, yaran mu aka riƙa sata ana kai kudancin Najeriya ana mai da su Kiristoci, amma shiru kake ji. Duk irin wannan cases da suka faru a baya ba su isa su zame mana izini ba. Dalilin da yasa ake mana wannan cin kashin, wanda muka marawa baya ya fi ƙaunar su saboda kyakkyawar alaƙarsa da wannan wanda suka fito da shi a matsayin ɗan takara, wato Tinubu. Ya yi mulki irin yanda suke so, kuma ya kawo wanda suke so ya mulke mu irin yanda suke so. Da haka a matsayin mu na 'yan arewa, mai kishin namu, mu iya bakin ƙoƙarin mu, mu marawa Alhaji Atiku Abubakar baya, saboda shine wanda zai kara da Tinubu a wannan kara, kuma shine ɗan arewa namu, kuma yake da kishin mu, kuma a tarihinsa yana kishin talakawa tsakanin kudu da arewa, samawa matasa aiki, marasa aikin yi aikin yi, ƙoƙarin samar da zaman lafiya cikin al'umma. Hadafin Alhaji Atiku Abubakar in ya zama shugaban ƙasa shine dawo da Najeriya yadda take a baya. Domin da yawa muna cewa mu a mai da mu ma irin bayan da take, to sama da baya ma ake sa rai insha Allahu zaman lafiyar da ake da shi a baya da arzikin da Najeriya take da shi wanda talaka ke mora zai dawo idan Alhaji Atiku Abubakar ya ci sama da da. Wannan muna gaya muku ne tsakaninmu da Allah, ba don wani abu na duniya ba. Wannan ita ce gaskiya ƙwaya ɗaya, domin jinananku a matsayin ku na 'yan Najeriya, 'yan uwanmu, ya fi duk wani abu da za a ba mu daraja. Zaman lafiyar arewacin Najeriya wanda 'ya'yanmu za su zo su gada ya fi muhimmanci sama da duk abin da za a ba mu. Ba za mu yadda mu nuna muku wani abu da ƙarshen sa muke zargin zai bayi ga a ci gaba da zub da jina na 'yan arewa, a ci gaba da ƙaƙawa mana talauci, wanda ko me aka baka zai ƙare. Duk abin da aka baka wallahi aka jefo wata musibar yaƙi ya kaure, sai wannan abin ya ƙare. Da haka muna kan tsinan mashi ne, dole mu ga 'yan uwanmu gaskiya. Sau da yawa gaskiya tana da ɗaci, za ka yi ta nuna wa mutum amma sai ya riƙa munanta maka zato. Saboda haka Allah ya gani, muna faɗin wannan ne a matsayin gaskiya. Da ba gaskiya ba ne da ba za mu gaya mutane ba, ko da za a ba mu duniya da abin da ke cikinta. Da haka muna jawa 'yan arewa kunne, mu shiga taitayin mu, fita mu da kwarkwatan mu, mai amfani da ƙuri'a mu wajen zaɓen Alhaji Atiku Abubakar. Insha Allahu ta'ala Najeriya za ta dawo kan turba mai kyau, za a fita daga matsaloli. Domin ƙulle-ƙullen da aka jima ana wa 'yan arewa, an daɗe ana yanzu lokaci ya zo an shuka abin da aka shuka, lokaci ya da za a yi amfani da Tinubu a girba. Da haka mu shiga hankalinmu, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, kar mu bari a yaudare mu, mu fita da matanmu da yaranmu gaba ɗaya mu dangwala bawan Allah nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan musibun. Ya Allah, ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu shugabanci na gari. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.